Sannan falon sama da bedrooms na shugaban ƙasa da First Lady ke ciki babu CCTV, saboda sirrinsu ne. A ganinsu tunda har babu waɗannan hujjojin, bai kamata a ce an ci gaba da riƙe Kuku ba. Amma sai gashi har yanzu babu labarinsa. Waɗannan dalilan suka saka su tattara komai suka ajiye gefe. A cewar su ya cika shekara 2 ɗin da suka ɗibar masa, tunda idan ya san wata ai bai san wata ba. Yana shaƙar poison a AC, yana sha a drinks. Wannan kaɗai ya ishe su. Kashe Baffa kuwa sun gama shirin sa tsaf akan hakan, rana kawai suke jira. Ita ma Anty Hanna wannan shine dalilin ta na rage zuwa wajen Rauda ɗin. Sai dai tana nan tana shimfiɗa mulkin da ko First Lady ɗin ba ta yin sa. Wanda ma bai sani ba ya ga yadda ake ba ta tsaro idan za ta fita, sai ka ɗauka First Lady ce. Ga matan 'yan siyasa da masu muƙaman gwamnati. Tuni ta tattare ta saka a aljihu tana yin yadda ta so da su. Duk abin da take Hajiya Fanta na ji kuma tana gani. Sai dai ta ba ta lokaci ne. A cewarta ta gama nata kafin ita ma ta kammala nata shirin. Rashin sanin alwashin na Hajiya Fanta ke sa former First Lady Hajiya Bushra Hamada da Anty Hanna ke jin duniyar da damar duka tasu ce a yanzu. Shi yasa suke sake baje kolin su yanda suke so. Terra House. Ni fa na ta ƙoƙarin na ga na danne, amma ya ƙi dannuwa. Hakan ya tabbatar min zuciyata akan gaskiyarta take, ba wasa ba ne ba. Fada ke kallon abokin nasu Alhaji Sagir Dogarai mai maganar ya 'yar dariya. Alhaji Sagir, yau kuma labarin almara ka koma ko kuwa za ka fara tsara littattafai ne na marubuta? Dan ni dai ban ko fahimci inda zancen naka ya kama hanyar zuwa ba balle dosa. Dariyar Alhaji Sagir ya yi, tare da kurɓar ruwan da ke gabansa yana gyara zama. Ko ɗaya Taura, yanzu zan fiddo maka ainihin zancen. Dan na fahimci kai Hausar ma neman ƙwace maka take a harshe saboda yawan bin ƙasashe kamar ɗan sama jannati. Dariya sosai suka yi a tare kafin su tsagaita Alhaji Sagir ya ci gaba da faɗin. Idan baka manta ba, a ranar ɗaurin auren yaran nan sanda muke shirin fita da kai bayan na zo na gaida Baffi, mun gamu da tawagar matar Vice President. Ƙwarai an yi haka. Yauwa, alhamdulillahi. Matar da muka ɗan bigi juna har wayata ta faɗi ita ce tushen zance na. Sai dai zuciyata na cike da ruɗanin matar aure ce ko kuwa? Ɗan shiru fa yayi na nazari sai kuma ya ja numfashi da tunano ko wace ce hakan ta faru. Dogarai, tabbas ban san ka da neman mata ba ko wani abu makamancin haka. Tun bayan rasuwar matarka kuma komai bai sauya ba. To amma ba zan ce zuciyata ba za ta yi hasashen wani abu game da hakan ba. Dan a yanda na san ka ba za ka yi ma matar nan irin son da nake tunanin zai dace da ita ba. Taura, har yanzu ban canza ba. Ina a yanda ka san ni wallahi. Ka tura batun yanda ka san ni akan son auren wayayyar mace mai zurfin ilimin boko. Idan rawa ta canza dole ne kiɗa ya canza shi ma a wasu lokutan. Ba wayewarta ko iliminta na kalla ba, yanda na ga kuna nuna jin kunyar juna kamar wasu surukai ne ya ja hankalina sosai gare ta. Ga ta cikin shigar mutunci da kamala, saɓanin sauran wanda ke tare da matar Vice President. Wallahi har cikin raina son ta ya shige ni lokaci guda, ba tare da na shirya wa hakan ba. A karon farko fa ya yi murmushi, dan ya san wane ne Alhaji Sagir Dogarai. Abokinsa ne tun na ƙuruciya kuma mu ce amini. Shekarar matarsa 4 kenan da rasuwa, yaransu biyu. Tun da ta rasu kuma bai sake aure ba, duk da matan na kai masa tallar kansu. Tare da cece-kucen jama'a da dangi akan ƙin sake auren nasa, tunda ba wai ya wuce hakan ba ne ba. Fa ya ɗan ɗage kafaɗa. Ba zan ce ban yarda da kai ba, sai dai zan ce in har ka san ba hakan ba ne a ranka, don Allah kar ka aikata abin da zai zubar da kimar mu. Domin kuwa ita wannan mata da kake magana surukata ce, mahaifiya ce ga matar Ramadan, kuma a yanzu haka ba ta da aure don sun rabu da mahaifin matar Ramadan ɗin tuni. Yaranta huɗu, ta aurar da ɗaya, akwai uku gabanta, sai dai tana shirin aurar da biyu yanzu haka ma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Sagir Dogarai ya faɗa yana kai goshinsa ƙasa domin yin sujudu shukur. Wannan ya sake tabbatar ma da fa da gaske ne fa. Kamar da wasa ƙaramar magana ta zama babba. Don kuwa dai babu ɓata lokaci fa ya tunkari Anna da Baffi da maganar. Sun ji daɗi sun kuma yi farin ciki, don haka Baffi ya ce ya bar komai a hannunsa. A ɓangaren Baffa ma bai tsaya jin al'amarin ba ya tunkari su Hajiyar Birni da shi. Sai dai kamar yadda ya hasashe Asabe ta nuna bijirewa. Su Hajiyar Birni suka yi mata ca. Murmushi kawai Baffa ya tare da ba su shawarar su bar ta ta yi tunani. Amma ta ba mu Alhaji Sagir Dogarai ɗin damar zuwa gare ta tukunna sai ta yanke hukunci. Ta aminta da hakan.
Babu kuma ɓata lokaci Alhaji Sagir ya zo gare ta washe gari. Mutum ne kamulalle kuma mai tarin natsuwa. Ba wani tsufa ya ba, ɗan shekarun nasa ba za su gaza daidai da fa ba. Ga iya magana, don a ƙanƙanin lokaci ya siya zuciyar Asabe, har ta ji ta gamsu da shi. Sai dai bata amsa masa ba sai da ta gara shi sosai. Shi ko bai gaji da binta ba har sai da ya samu amincewarta. Hajiya Birni kam ai liyafa ta ci gaba. Burukan tana ta tabbata. Bayan wahalar da ta ci a rayuwa da gadari a kansu. Wani lokacin bawa na yin gaggawa ne akan abin da bai san masaniyar Ubangiji ya tanade sa cikin ƙaddararsa ba. Sai dai son zuciya ta saka shi tsayawa wajen neman sa, ko da ta hanyar da ta saɓa ma shari'a ne. Sai kaga ya zo ya samu abin kuma daga baya. Alhaji Sagir ya mata shi fa a yi auren nan kafin nasu Fatisa. Ita ko ta dage akan a'a, sai an yi nasu Fatisa. Bai haƙura ba, ya ci gaba da jajircewa. Har Hajiyar Birni ta tabbatar masa yadda yake so haka za a yi. Sam Asabe bata so hakan ba, sai dai ba ta ƙaunar yi wa mahaifiyarta jayayya ko kaɗan. Sannan Anty Halima na ɗora ta akan shawarar ƙwarai na gara ta yi auren ko bikin 'ya'yan nata ya ƙara mutunci a idon mazajensu da al'ummar da za su halarci bikin. Ta san gaskiya Anty Halima ta faɗa mata, don haka ta tara yaranta ta sanar musu, Rauda kuma aka faɗa mata ta waya. Kamar yadda su Fatisa suka nuna kishin abbansu a fili, haka ma Rauda. Dan kuka ta dinga rusawa akan ita bata yarda momin nasu ta sake aure ba. Shi dai Ramadan ma da ya ji tushen kukan, tagumi ma kawai yayi yana kallon ta. Sai da ta yi mai isar ta sannan ya yi magana. O ni Ramadan na ga ta kaina. Ni kar ma a haifa min yara masu kukan nan fa. Yanzu ke Fatina, dan Allah ba abin farin ciki ba ne momi ta yi aure? Kina da ilimin addini fa, kin kuma san babu sauran aure tsakaninta da Abba. Ta ya za ta ci gaba da zama kuma a haka bayan har yanzu shekarunta ba su yi nisan da hakan zai kasance ba? Baki ta tura gaba da juya masa baya za ta kwanta, rab da ciki ya riƙo ta. Ki rufa min asiri. Da wannan cikin za ki yi wannan kwanciyar? Ga Abba ya samu mai taya sa kishi, ni ki halaka min nawa? Dama ba kwanciyar za ta yi ba, don ya magana ta yi hakan. Ta sake tura baki ta buge hannunsa da ke riƙe da cikinta da ya sake fitowa sosai yanzu. Kowa ma zai iya shaida akwai shi. Ni dai yi haƙuri, kar ki cinye ni da baki. Yara na su zo su ga an gama gwaguye ni. Filo ta ɗauka ta shiga kai masa duka yana karewa da dariya. Sai kuma ta miƙe daga gadon ta sauka tana daddaga ƙafa. Sarin riƙo ta ya zaunar a cinyarsa. Za ta ɓare masa da kuka ya ɗaura lips nashi kan nata, daga haka labarin ya canza. Bai bar ta ba sai da ya tabbatar dukkan damuwarta ta gudu, sannan suka shiga toilet suka tsarkake kansu tare. Bayan sun fito ma nasiha ya dinga mata, har sai da ta fahimce sa ta saka ma auren albarka. Suka kuma kira Asabe tare suka gaishe ta da nuna mata goyon bayansu. Dan yanzu dama Ramadan kan yi waya da Asabe da Malam Dauda lokaci-lokaci. Hakan ne ya ɗan ƙara saka ma Asaben natsuwar zaman Rauda tare da shi. A wata Juma'a da ta yi daidai da saura kwanaki 4 cikar shekarar Ramadan guda a mulki, aka ɗaura auren Alhaji Sagir Dogare da amaryarsa Asabe. Aure ne da ya tara ɗimbin al'umma, musamman da ya kasance Juma'a ne, mutane duk sun halarci masallaci. Aure ne da ya saka wasu farin ciki, wasu saɓaninsa. Musamman Anty Hanna da tun farkonta nuna adawarta aka yi. Sai dai kuma babu abin da ta isa ta hana daga hukuncin Allah. ‘Yar walima kawai aka yi, amarya ta tare ɗakinta cikin aminci da mutuntawa. A kuma daren ranar Malam Dauda da abokinsa suka iso Bingo a haukace. A dalilin Malam Gamban ya samo labarin a shanun 'yan talla. Inda Allah ya takaita al'amarin ya kira Baffa ta waya kafin su tunkari ko'ina. Hakan ya sa Baffa saurin taka masa birki, ya sa Malam Adamu zuwa ya ɗauko su. Babu wanda ya san da zuwansu Taura House sai Anna da Baffi. Aka ba su masauki mai kyau da abinci kafin safiya. Da farko Malam Dauda ya nuna shi fa ba wannan ya kawo sa ba, Baffa dai ya sake lallashinsa. Washe gari da suka zauna a kan batun fir ya nuna shi fa sai Alhaji Sagir Dogari ya sakar masa matarsa in har ana buƙatar zaman lafiya a Naya. Ya nasiha ya ƙi, har sai da Baffa ya ba ma Ramadan umarnin sakawa a kawo masa Rauda gidan. Tana makaranta Malam Adamu ya je ya ɗauko ta. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, dan bata san me ke faruwa ba. Gashi babu damar kiran Ramadan ta dame su, ta san yana ofis. Sai da suka iso ta ci karo da abbansa, ta sauke ajiyar zuciya. Yayi sakalo yana kallon ta da cikinta da ya fito ɗas, duk da ma hijab ne a jikinta har ƙasa. Sai dai a yanda ta yi zaman sai da cikin ya fito.
Oh Allah, sarki Rauda, ashe wannan irin arziki Allah ya yi man nake ta shirme ma, dama ciki ne da ke. Ina ƙasa Rauda ta shige don kunya. Baffi ya murmushi mai faɗi da gyaran murya. To kaga ka riga ka fara zama babban mutum tun daga jika kana shirin amsa. Duk da na san ba shi bane na farko. Ya kamata wasu abubuwan a ijiye su haka nan ko don wasu dalilai, Malam Dawud. Shi aure rai ne da shi, sannan ƙaddara ce ta Allah. Ya riga ya ƙaddaro za ka zauna da mahaifiyar yaran nan na wani lokaci ku rabu. Idan kuma da rabon sake zama sai ka ga ta sake baro can ta dawo gare ka ai. Hawaye Malam Dauda ya share don har ga Allah yana son Asabe, so irin wanda bai taɓa ma wata mace ba. Dan ko auren nan da ya ƙara na budurwa dal a leda bai maye masa gurbin rashin Asabe ba a ransa. Nasiha sosai Rauda da Baffa suka yi masa, sai dai Malam Gambo na ta zungurinsa akan kar ya yarda wai. Tsab Baffa ya fahimci Malam Gambo, ya kuma gane shi ne matsalar Malam Dauda. Don haka a ranar ya saka aka mai da shi hutawa bayan ya haɗa shi da 19 ta arziki. Sosai Malam Gambo ya ji zafin hakan, don a cewarsa ƙiri-ƙiri an nuna bambanci tsakaninsa da Malam Dauda. Hakan ya sa shi ƙudurin abubuwan mugun abu da yawa a cikin rai game da Malam Dauda. A cewarsa in bai samu Asabe ba ai akwai hanyoyin ramuwa da yawa. Kwanan Malam Dauda 5 a Bingo, don har gidan gwamnati aka kai sa ya kaso kwarkwatar idonsa wannan karon. Baffa kuma ya riƙe su akan ya zauna har sai an yi bikin cika shekara guda na Ramadan a mulki. Hakan ya masa daɗi sosai, ya kuma saka shi farin ciki. Su Fatisa ma har nan Taura House suka zo gaida shi, har kuma zuwa yanzu bayan su Anna babu wanda ya san da zamansa a gidan. Government House. Sosai aka shirya bikin cika shekara ɗayan nan har abin ya ɗan so ba ma mutane mamaki, don lamarin tamkar wani arashi. An shirya ɗakin da taron zai gudana cikin tsarin ado na tutar ƙasar Naya. Duk da gwamnoni su ma za su yi nasu a jihohinsu, hakan bai hana su halarta ba. Haka ma sarakunan gargajiya da abokan kasuwancin Ramadan, su Alhaji Yaro Gilas da maƙarrabansa, har ma da Godfathers nasu kam sun halarci taron. Sai tarin manyan 'yan jam'iyya na kowace jiha, kamar koyaushe. First Lady da mijinta shugaban ƙasar Naya, Ramadan B. Hamid Taura suka iso wajen taron. Su halarta ba. Haka ma sarakunan gargajiya da abokan kasuwancin Ramadan, su Alhaji Yaro Gilas da maƙarrabansa, har ma da Godfathers nasu kam sun halarci taron. Sai tarin manyan 'yan jam'iyya na kowace jiha, kamar koyaushe. First Lady da mijinta shugaban ƙasar Naya, Ramadan B. Hamid Taura suka iso wajen taron. Cikin shiga ta kamala ana take musu baya. Sanye take da hijab har ƙasa fari ƙal mai hannu. Sai kaɗan daga ƙasa ake iya ganin ƙasan doguwar rigarta mai kalar tutar ƙasar Naya. Daɗin daɗawa akwai face mask a fuskarta tare da siririn farin gilas, iya hannayenta kawai ake iya gani. Da tsadajjen agogonta. Haka ma shugaban ƙasa Ramadan sanye yake cikin ɗanyar shadda fara ƙal da ke ta maiƙo da haska idanun mai kallo. Ta gaurayi da ɗinki na musamman da ya ƙawata ta, ya kuma tabbatar fitar tutar ƙasar Naya. Haka ma hularsa zanna ta yi matuƙar murzuwa. A kallo guda za ka tabbatar da tarin kwanciyar hankali da farin ciki tattare da shi. Yana riƙe da hannun matarsa har aka yi masa rakiya wajen zamansa. Sannan mutane da suka miƙe domin sa na girmamawa suka koma suka zauna. Kamar yadda shari'a ta tanadar. Malamai sun gudanar da addu'o'i kafin a fara gudanar da abin da ya tara mutane a wajen, inda bayanin shugaban ƙasa ya yi matuƙar burge mutane da ƙara darajarsa a idanuwansu. Lokacin da aka buƙaci cewar First Lady, wata hamshaƙiyar mace ta miƙe da takarda a hannunta ta tabbatar musu ga saƙon First Lady, ita wakiliyarta za ta isar bisa umarnin shugaban ƙasa, amma matsayin miji ba shugaba ba, ba sai ta ce wani abu ba. Hakan ya ba ma wasu mamaki, ya burge wasu. Wasu kuwa sun guntsi gulma da sauya zancen a muhalli na daban. Oho, hakan bai damu Ramadan ba, shi dai burinsa tsare mutuncin iyalinsa da kuma kishinta da yake yi. Bayanan da aka gudanar matsayin na First Lady ma sun ƙayatar kuma sun burge mutane daban-daban. Daga haka taro ya ci gaba da gudana. An ci an sha an yi hani'an. First Lady da shugaban ƙasa babu wanda ya sha ko ruwa a wajen. Sai da ana gab da tashi a taron ne Rauda ta hango abbanta tare da Alhaji Hamid Taura cikin shiga ta kamala tamkar ba shi ba. Dan kayan da ya saka sun masa kyau matuƙa. Duk da jikin ya nuna ba a saba sakawa ba. Ta ji daɗin yadda ya kama kansa a wajen har aka tashi lafiya. Duk yadda Rauda ke ɓoyen cikinta a hijab, hakan bai hana wasu ganewa ba.
Tuni kuma 'yan jarida suka hau yaɗa cewar shugaban ƙasa gab yake da zama angon ƙarni, kuma Baba ɗan First Lady na ɗauke da ciki. A fannin 'yan adawa kuma sun gama baza zancen First Lady dai Turanci ne bata iya ba, shi yasa Ramadan ya hana ta magana a wajen aka samu ƙwararriya aka fake da kishi. Maganar ta yi nisa sosai, sai dai cikin Rauda ya so danne ta tare da manyan ayyukan da aka zano shugaban ƙasa Ramadan ya shimfiɗa a shekara guda kacal. A ɓangaren su Alhaji Yaro Gilas sun yi zaman mitin akan cikin nan, inda kai tsaye suka ƙalubalanci Anty Hanna da ta ɓoye musu hakan. Ta nuna ba ta son Rauda na da ciki ba ita ma, amma hakan ba shi ke nuna ba ta yi murna ba, don ita tana da manufa a kan cikin. Ko ba komai za su kasance da wani kaso na dukiyar Taura Family, musamman idan aka dace Rauda ta haifo namiji. Wannan magana tata ta baƙanta ransa Alhaji Yaro Gilas, har ya fara ji a ransa Anty Hanna ba za ta yi dogon zango ba zai kawar da ita, don ya tabbatar shi ɗin ma za ta iya yin kalar tunanin da take furtawa akan dukiyar Taura Family a kansa kenan. Duk da kuwa Samha ce kawai a tsakaninsa har yanzu. To koma dai miye, mu dai 'yan kallo ne. Kwanaki 2 da yin wannan biki na cikar masu mulki shekara ɗaya akan madafun iko, Malam Dauda ya koma hutawa da 19 ta arziki, don kuwa kujerar Marka har uku, tare da kuɗi masu yawa da galleliyar mota da alƙawarin buɗe masa manyan shaguna a Hutawa da kuɗi za su dinga shigo masa a koda yaushe. Wannan farin ciki ya sa shi danna son Asabe da ya san har abada ba zai iya dainawa ba. A ran da Malam Dauda ya bar Bingo a ranar hoton wani bidiyo ya karaɗe yanar gizo da duk mai wayar da take iya buɗe data zai gani. Bidiyo ne da ya kasance na Aina a cikin kulob ana aikata masha'a da ita, sai kuma wani shi ma a cikin ɗaki kusan su biyar duk mata. Abin da zai baka mamaki na kulob ɗin babu face mask kamar yadda Ramadan ya sani. Aminu ya saki wannan bidiyo ne bayan ya saka dukkan abokansa sun yi amfani da Aina a wannan dare, wasu ma har ta baya. Wa iyazu billah. Ya yi haka ne a dalilin kawo mata 'yan matansa da ya gidan ta nuna ita fa ta gaji ya sallame ta, haka nan ko kuma ta tona masa asiri ga iyayensa da yake yaudarar nuna masa shi ɗan mutumin kirki ne. Shi ko ya tabbatar mata kafin ta yi hakan shi zai fara tona mata asirin wa duniya, sai ya ga nata da nashi wane ne zai fi gawurta da ƙayatarwa. Ta yi kuka ta roƙe sa iyakar roƙo amma ya kunnen uwar shegu da ita sai da ya saki. A lokacin da wannan bidiyo ya riski Sa'ad da Asma da ta haukata kanta a neman asirin hallaka Ramadan da wulaƙanta rayuwarsa da ta Gimbiya Sa'ada, har ƙasar China ta yanke jiki ta faɗi. Kwananta 2 kenan da dawowarta Naya. Wata ƙawarta ta raka ta China wajen wani gagarumin masanin tsafi. Sun dawo zuciyarta cike da jin ɗimbin nasara saboda abin da matsafin ya haɗo musu. Ta tabbatar idan har ta yi amfani da su Gimbiya Sa'ada da zuri'arta sun zama labari kenan. Sai gashi a yau da take shirin zuwa Taura House da fuskar yaudarar roƙon gafarar Gimbiya Sa'ada don ta aiwatar da aikinta, wannan mummunan labarin ya baje ƙasar Naya da ma duniya. Tunda abu ne na midiya a ko'ina za ka iya ganin sa. A firgice ma'aikatan gidan nasu da ƙanwar Aina suka rufe a kanta, sai dai babu alamar numfashi tattare da ita. Dole Zulfa ta yi kiran asibitin da suke ganin likita don ta nemo namba na daɗin su ma ba samu ta yi ba, kasancewar shi baya ma ƙasar. Hatta da Gimbiya Sa'ada da a yanzu babu wanda ta tsana a duniya sama da 'yar uwar tata, abin ya firgita ta. Balle kuma Fulani da ita ma ta yanke jiki ta faɗi ƙasa a some dalilin tana da hawan jini. Rauda ma ta gani kafin Ramadan, amma ta kasa nuna masa, sai zama da ta yi ta kuka don abin ya ɗaga hankalinta. Musulma ɗiyar musulmai gaba da baya ita ce a wannan halin duniya ke gani babu ko kunyar mahaliccinmu. Kai can wata wayewar, kai can wata dukiyar, kai can wata damar dan da wata baƙar inuwa ce da ita gara rana ma. Ko da Ramadan ɗin shi ma ya gani bai ji abin sabo ba, tunda a gabansa aka aikata. Sai dai abin da ya bashi mamaki fitar bidiyon bayan shekaru. Hakan na nufin dan kin yi ɓarna ko ka yi ka binne ta da tunanin ta wuce mutane ba za su gani ba. Wata rana Ubangiji idan ya so sai ya tono ta ta hanyar da kai ba kai tunani ko tsammani ba. Sannan ya jira ka a madakata ka zo ya hukunta ka daidai da laifinka, don shi bai kasance azzalumin sarki ba.
Faɗuwar Adda Asama ya jawo mata shanyewar ɓarin jiki.
Yayin da lokacin da Aminu ya kawo Aina har gida da takardar saki uku bayan dukan da ya lakaɗa mata, ya sake ruɗar da jikin na Adda Asma, har sai da ta kai Zulfa ta kira Gimbiya Sa'ada tana kuka akan ta zo ta taimake su, mom ɗinsu za ta mutu. Jini ba wasa ba ne, don duk yadda Gimbiya Sa'ada ta so ignoring al'amarin ya gagara gare ta. Har hawaye ta yi ita ma ganin bidiyo na Aina, hawan jininta ya nema tashi. Tana da halayen banza ta wani fannin, amma tana da zuciya mai kyau kuma. Dama can zugar Adda Asma ɗin ce da Fulani ke sake kangarar da ita wani lokacin. Haka ta shirya Safina na roƙar ta kar ta je don Allah. Mardiya ta ce don me? Ita rayuwa ai ba a mai da sharri da sharri. Ko ba komai ai Allah ya nuna wa Adda Asma ita ba komai bace ba. Sannan duk makircinta a ƙarƙashin hukuncin ƙaddara da jarabawa yake. Idan ma ta je gare ta a yanzu ai sake tabbatar mata zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana mazuru ana shaho sai yayi ne. Sannan babu hannun da ya isa canza ƙaddarar Allah. Sai dai kai wahalar ka ka ƙare a wahale. Wanda kake yi domin sa yana ƙara zama sama da kai. Da wannan zantuka na Mardiya suka ɗunguma gidan Adda Asma, inda suka iske ta ita kwance Aina kwance a cikin jini na dukan da ta ci hannun Aminu. Da taimakonsu aka wuce da su asibiti. A kuma daren mai martaba da Fulani suka iso su ma. Sun ji daɗin ganin Sa'ada da yaranta a wajen. Suka shiga sanya musu albarka. A daren shi ma daɗin Aina ya iso. Bai kuma yi zaman ɓata lokaci ba aka yi shirin fita da su waje, don jikunan nasu su duka ya yi tsamari sosai. Da Fulani suka tafi. Gimbiya Sa'ada ta yi ƙememe ta ce babu inda za ta je, haka ma 'ya'yanta. Babu wanda ya ga laifinta a nan don an san an cutar da ita. Wannan hatsaniya na ci gaba da yaɗuwa, cikin Roda na ƙara girma, komai nata ya canza. Idan ka ganta kai ka ce ba ita ba ce ba. Auren su Fatisa hana ta zuwa hutawa Ramadan ya yi, iyakarta nan bingo sabon gidan moman su da yake a nan aka yi yinin biki kamar yadda Alhaji Sagir Dogare ya roƙa. An yi yinin biki Laraba, Rauda ma a kwance ta yini da zazzaɓi, amma dan jaraba tana a gidan ɓoye. Da dare Alhaji Sagir Dogare da kansa ya maida ta Government House, duk da kuwa an zo ɗaukar ta. Kuma dama tana tare da gat nata. Ba kowa ya san Rauda na gidan ba 'yan biki, sai da za ta wuce gida. Aiko abin ya ba ma kowa mamaki. Ko dan yanda Anta Hanna ta zo ita tana baza mulki kai ka ce ita ce matar shugaban ƙasar ma. Washe gari Alhamis 'yan biki suka ɗunguma hutawa, inda aka yi musu tarba ta mutunci don yanzu Malam Dauda alhamdulillahi. Duk da dai ginin shagunansa ko mu ce supermarket bai gama kammaluwa ba har yanzu, amma kuɗaɗe baya samu ba ƙaramin ɓarje guminsa yake ba. Kujerar Marka kuwa ya riƙe sirrin a ransa shi da Inna da Baba Nafi za su. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.